Ba sabon labari bane shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tara kayan yaƙi masu yawan gaske a Gabas ta Tsakiya, irin waɗanda ba a taɓa ganin su ba a baya. Amma muhimmiyar tambayar da ke ta yawo ita ce, me ke dakatar da shi da kaiwa Iran farmaki? To, sabbin rahotanni dai sun bayyana cewa kawunan abokan cin mushen nasa ne a rarrabe. Wasu na taka tsantsan, wasu na son a kai harin, yayin da wasu suka zaɓi diplomasiya. Sai dai Trump da kansa ya fito ya karyata wannan labari, amma shin menene gaskiya al'amarin? To, kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Ƙasar Pakistan ta sake kai hari Afghanistan da nufin har 'yan ta'adda, biyo bayan harin ƙuna bakin wake da aka yi a wani masallaci a ƙasar. Kazalika za ku cewa Iran ta saka ƙafarta a yankin Sahel domin neman alaƙa ta tsaro. A yanzu ta fara da ƙasar Burkina Faso. Labaran nan ta sana akai kenan a cikin shirin namu na yau. A yanzu dai hankalin duniya ya tattari ya koma kan mutum guda, wato shugaba Trump. Amurka ta tura jiragen yaƙi na sama, manyan jirage masu ɗaukar jiragen yaƙi na sama, aircraft carrier, makaman kariya da dubban sojoji zuwa yammacin Asiya. Wannan na ɗaya daga cikin manyan shirye-shiryen soja da ƙasar ta taɓa yi a cikin shekaru da dama. Tambayar ita ce, me ke dakatar da shugaba Trump daga ba da umarnin kai hari zuwa Iran? Rahotanni kafafen yaɗa labaran Amurka sun bayyana cewa manyan hafsan sojan ƙasar ne suka ba da shawarar yin taka tsantsan da hattara. A tsakiyar wannan batu kuwa akwai wani babban hafsan sojan da Amurka take ji da shi, ana ce da shi General Dan Caine, wanda shine shugaban rundunar hafsan sojan Amurka. Rahotanni sun bayyana shi a matsayin wanda baya son shiga yaƙi ba tare da cikakken tunani ba. An ce Janar Ken ya nuna wasu manyan damuwoyi guda uku. Na farko, makamansa sun ragu. Amurka ta yi amfani da makamanta da dama wajen taimakawa Isra'ila da sayar da wasu daga cikinsu zuwa ga Ukraine. A saboda haka ajiyayyun makaman nasa sun rage yawa. Kuma sabon yaƙi na kai tsaye da Iran zai buƙaci dubban bamabamai da makamai masu linzami. Sannan maye gurbin waɗannan makamai ba abu ne mai sauƙi. Na biyu, Amurka duk ƙarfinta ba za ta iya yaƙi ita kaɗai ba. A yaƙin da ta gwabza a Iraki da Afghanistan, sai da ta samu taimako da ƙawayenta na NATO. Amma a wannan karo rahotanni sun bayyana cewa yawancin ƙasashen NATO ba sa shin shiga wannan rikici da Iran. Ba za mu manta cewa akwai Isra'ila za ta taimaka mata ba, amma Amurka za ta fi ɗaukan nauyin rikicin. Wannan yasa suke tunanin akwai haɗari mai yawa. Na uku, girman aikin. An ce shugaba Trump na duba yiwuwar lalata makamai masu linzami na Iran da cibiyar nukiliyar su, amma waɗannan wurare suna warwatsa ne a sassa daban-daban na Iran. Iran kuma ta kasance ƙasa mai faɗi, wasu wuraren ma na ƙarƙashin ƙasa sosai. Da haka harin ba zai kasance na lokaci guda ba ko na rana guda, sai ya ɗauke su lokaci. Wanda hakan zai baiwa Iran mai da martani nan take ba tare da ta tsaya wata wata ba. Za ta iya kai hari kan sassan sojan Amurka da ke ƙasashen Laraba, za ta iya kai hari kan jiragen ruwansu na yaƙi da ke kan teku, za ta iya kai hari kan sojojin Amurka a yankin. A saboda haka ne aka ce Janar Ken na tsoron asarar rayukan sojojinsu da kuma shiga dogon rikici na dogon lokaci. Sai dai kuma na hanzari ba gudu ba, shugaba Trump ya fito da kansa ya karyata wannan rahoto. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, ya bayyana cewa labaran da ake ta yaɗawa na cewa Janar Ken baya goyon bayan kai hari kan Iran ba gaskiya ba ne. Ya ce Janar Ken kamar kowa yana son a guji yaƙi, amma idan aka yanke shawarar kai hari, to Amurka za ta yi nasara cikin sauri. Da haka yanzu akwai labarai guda biyu, ɗaya daga kafafen yaɗa labaran Amurka, ɗayan kuma daga bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wanne ne gaskiya, wanne kamata duniya ta ɗauka? Amma abin da ke tafiya a zahiri shine, a lokacin da Amurka ta kai farmaki Venezuela, an ce Janar Ken ya ba da goyon baya 100%. Sai dai kar a manta cewa Iran fa ba Venezuela ba ce. Iran tana da sojoji masu ƙarfi, tana da makamai masu linzami masu yawan gaske, kuma kan gwamnatin a haɗe yake guri guda. Wannan rikici zai fi girma fiye da na ko da yaushe. Bugu da ƙari, rahotannin sun bayyana cewa har a cikin tawagar Trump ɗin, abokan cin motion nasa, akwai rarrabuwar kawuna. Mataimakin shugaban ƙasar JD Vance an ce yana nuna damuwa kan sakamako na siyasa. Haka sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Marco Rubio an ce bai gama yanke shawara ba. Wani sanata kuma mai suna Lindsey Graham yana goyon bayan kai hari kan Iran. Sai kuma wasu kamar Steve Witkoff da Jared Kushner, waɗanda suke ta yi wa Trump aikin tattauna sauransu, sun ce a bari a kammala tattauna tukunna. Domin ana sa ran zagaye na uku da tattaunawa zai gudana a birnin Geneva a ranar Alhamis ɗin nan. Idan tattauna ta ci tura, to za a iya kawo batun yaƙi kan teburi. Iran dai ta bayyana matsayarta, ta ce za ta iya tattauna kan batun shirinta na nukiliya da matakan sarrafa uranium, amma ba za ta taɓa tattauna kan batun makamai masu linzami ba. Ga Iran makaman kariya ne a gare ta, ga Amurka da Isra'ila kuma barazana ne a gare su. Wannan saɓani na iya zama makomar tattaunawar. To, halin yanzu dai shirye-shirye na soja na ci gaba. Babban jirgin ruwa mai ɗaukar jiragen yaƙi na sama USS Gerald R. Ford tuni isa tashar jiragen ruwa ta Isra'ila ta Haifa. Ana sa ran zai taimaka wajen kare Isra'ila da makaman Iran.
Ɗan jirgin ruwan nasu kuma mai suna USS Abraham Lincoln yana yankin tekun arewa na Arabian Sea, shi kuma za a yi amfani da shi wajen kai har-hare. A jimillar Amurka ta tura sama da jiragen yaƙi 200, sojoji kusan 40,000 da jiragen ruwa na yaƙi 16. Dukkansu a yanzu suna jiran umarni, amma wannan matsayi ba zai iya ɗorewa ba. An ce shi wancan jirgin na USS Gerald Ford ya shafa fiye da kwanaki 240 kan teku, wanda hakan ya sa sojojin suke jin gajiya. Da haka idan har aka ce za a ƙara jan lokaci kafin a ƙaddamar da yaƙin, to akwai lalle za a fuskanci ƙalubale ta wannan ɓangare. A gefe guda kuma Iran na fuskantar matsaloli na cikin gida. Mun kawo muku labari akan wata sabuwar zanga-zanga ta ɗalibai da ta fara a shekaran jiya. Duk a lokaci guda kuma rundunar IRGC suna gudanar da atisayen soja a kudancin ƙasar. Da haka a yayin da masu diflomasiya ke shirin tattaunawa, sojoji na shirin yaƙi. Idan har aka yi nasara a tattaunawar da za su yi a Geneva a ranar Alhamis, to tabbas za a samu sauƙi. Idan kuma ta ci tura, shakka babu za a buga gangar yaƙi. Yanzu dai duniya na jira. Za a zaɓi zaman lafiya ko kuma bakin bindiga ne zai aiki? Lokaci ne kaɗai zai ba mu amsar wannan tambaya. A yi shekarun nan dangantaka tsakanin Pakistan da Taliban tana taɓarɓarewa. Da tsawon shekaru da dama Pakistan ta tallafa wa Taliban, ta ba su mafaka, goyon baya da taimako a lokuta daban-daban. Bayan dawowar Taliban kan karagar mulki a shekarar 2021, Islamabad ta yi matuƙar murna da maraba da hakan. Amma a yau al'amura sun sauya. Pakistan na kai hare-hare ta sama kan yankunan da ke kan iyakarsa da Afghanistan. Ƙungiyar da a baya ta taɓa ɗauka a matsayin wata dubara yanzu ta zama barazana ga tsaron ƙasar. A ƙarshen makon da ya gabata, jiragen yaƙin Pakistan sun kai hare-hare kan iyakar Afghanistan. Islamabad ta bayyana cewa wuraren da kai wa hari shine sansanoni na ƙungiyar Tehreek-e-Taliban Pakistani, wato ƙungiyar TTP. TTP dai ana kiranta Taliban Pakistani, ta yi daban da Taliban ta Afghanistan. Taliban ta Afghanistan ita ke mulki a Kabul, yayin da TTP ke aiki a cikin Pakistan. Ta kwashe tsawon shekaru tana kai har-hare kan gwamnati da sansanonin sojojin ƙasar. Pakistan ta zargi Taliban ta Afghanistan da baiwa ƙungiyar ta TTP mafaka, yayin da suka kwashe tsawon lokaci suna musanta wannan zargi. Sai dai Pakistan ta ce ta gaji da jira. Abin da ya ƙara tayar da hankali a wannan karo shine harin ƙuna bakin wake da aka kai kan wani masallaci na 'yan Shi'a a Islamabad a makonnin da suka wuce. Wannan hari ya matuƙar girgiza babban birnin ƙasar. Da aka hararen da suka yi a ƙarshen makon da ya gabata, a cewar Pakistan, martani ne ga wannan hari na ƙuna bakin wake. Pakistan ɗin ta ce ta kashe mayaka akalla 70, amma babu tabbaci da ɓangarori masu zaman kansu. Gwamnatin Afghanistan da ta bayyana cewa ba sansanonin 'yan ta'adda Pakistan ta kai wa hari ba. Ta ce hare-haren sun daki gidaje, makarantu na addini da wurare na fararen hula, kuma abin takaicin a cewar su a cikin wata mai albarka na Ramadan. Wasu bidiyoyi da suka fito daga wani gari da ke kan iyakar Pakistan ɗin da Afghanistan, ana ce da shi Nangarhar, sun nuna gidaje duk sun rurrushe. Wasu mazauna a yankin sun ce harin ya fara da misalin ƙarfe 12 na dare. Da farko sun yi tunanin ma girgizar ƙasa ce, sai daga baya suka san cewa ai fashe-fashe ne na bamabamai. A ce wasu iyalai da dama sun fito cikin firgici. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Afghanistan ta ce kimanin mutane 18 ne suka rasa rayukansu, a ciki har da mata da yara. Ma'aikatar harkokin tsaro ta Afghanistan ta ce fararen hula Pakistan ta kai wa hari, ba ƙungiyoyin 'yan ta'adda ba, kuma hakan ya keta 'yancin ƙasar. Gwamnatin Afghanistan Taliban da ta ɗauki matakai cikin gaggawa. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta kira jakadan Pakistan na Kabul, inda ta gabatar masa da ƙorafi a hukumance. A cikin sanarwar, Kabul ta gargaɗi Pakistan cewa za ta ɗauki alhakin duk wani sakamako da zai biyo baya. Ta kuma ce adadin mayaka 70 da Pakistan ta ce ta kashe ba gaskiya ba ne. Wannan lamari ya ƙara dagula dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Pakistan da Afghanistan dai suna da iyaka mai cike da rikici. Shekaru da dama suna zargin juna da tallafa ƙungiyoyin mayaka na 'yan ta'adda. Yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ke tsakaninsa ta yi rauni, gab take da rushewa bayan watanni 4 kacal na cin wannan yarjejeniya. TTP dai na ci gaba da kai har-har cikin Pakistan. Pakistan ta ce za ta ci gaba da kai har-har kan duk wata cibiyar mayaka da ta gano. Sai dai waɗannan har-har da suke kaiwa na iya faɗaɗa rikicin. Ƙasar Indiya, wanda ke gefe babu ruwanta, an san cewa dai dole ta tsoma baki idan al'amari ya shafi Pakistan kasancewa su abokan dabi, ta yi martani. New Delhi ta yi Allah dai da har-haren da Pakistan ta kai Afghanistan. Ta ce wannan wata hanya ce da Pakistan ɗin ke amfani da ita wajen mayar da hankalin al'ummar ƙasar kan matsalolinsu na cikin gida zuwa waje. India ta kuma sake jaddada goyon bayanta ga 'yancin kai da ikon Afghanistan. Wannan na ƙara rikitar da yanayin yankin. Wanda ya kama kan wata muhimmiyar tambaya, yanzu me zai faru a gaba? Pakistan dai ta ce za ta ci gaba da kai hare-hare idan ta ga dama. Afghanistan ta ce fararen hula ne ake kashewa kuma za ta ɗauki mataki. Da aka amincewa tsakanin ƙasashen biyu ya ragu matuƙa. A baya dai Pakistan ta taɓa ɗaukar Taliban a matsayin wata dabara a siyasance, wata babbar abokiyar hulɗa. Amma a yau wani ɓangare na wannan mataki da suka ɗauka ya kuma barazana a kansu kai tsaye. Yankin nasu dai cike yake da matsaltsalu, duk abokan dabi ne a zagaye da juna. Babu wanda zai so wani rikici ya faɗaɗa.
Da haka kwanaki masu zuwa ne za su nuna alƙiblar da wannan lamari zai ɗauka. Za mu ci gaba da bibiya tare zuwa mu san da ko duk halin da ake ciki. Yanzu kun mu da wannan Afirka, mu leƙa yankin Sahel, inda shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ke cikin wani sabon yunkuri na diplomasiya da tsaro da ƙasar Iran. Iran ta ƙara kusantar ƙasashen Sahel, musamman gwamnatocin sojin da ke mulki a yankin a yanzu. A farkon wannan mako ne aka tabbatar da wani sauyi a birnin Tehran bayan ganawa ta musamman tsakanin ministocin tsaro na Iran da Burkina Faso. Jami'an Iran sun bayyana cewa Afirka na da muhimmanci ga sabon dubara na harkokin tsaron su na waje da cikin gida, kuma sun ayyana Burkina Faso a matsayin muhimmiyar abokiyar hulɗa. Wannan mataki dai na zuwa ne a lokacin da Burkina Faso, Mali da Niger ke ƙarfafa haɗin kansu ta hanyar ƙungiyarsu da suka kafa mai zaman kanta mai suna AES, wato Alliance of Sahel State. Wannan ƙungiya dai ta ƙunshi gwamnatocin soji uku da suke yanke hulɗa da tsarin tsaro na ƙasashen yamma. Masu nazari sun ce ta yadda Iran ta yi ga yankin abu ne mai sauƙin fahimta. Alaƙa ce ta bani gishiri in ba manda. Tallafin tsaro da makamai a madadin samun damar albarkatun ƙasa da goyon baya na diplomasiya. Ƙasar Iran na ɗaya daga cikin manyan masu fitar da jiragen yaƙi marasa matuƙa, wato drones a turance. Fasahar tsaro da tallafin injiniyoyi ga abokan hulɗa. A Burkina Faso, rahotanni sun ce shugaban ƙasar Traore na neman jiragen yaƙi marasa matuƙa daga Iran tare da alƙawarin gina sabuwar matatan mai. A madadin hakan, ana sa ran Iran za ta samu damar shiga harkar zinari da wasu muhimman ababen more rayuwa. Iran dai bata tsaya iya Burkina Faso ba, a Nijar ma rahotanni sun ce akwai yiwuwar yarjejeniya da Iran akan uranium da kuma makamai masu linzami. Inda Nijar za ta samu makamai masu linzami, Iran kuma za ta samu uranium. A Mali kuwa, a cewar rahoton tana aikin haɗin gwiwa su ya fara aiki. An ce wasu ƙwararru daga Iran na taimaka musu wajen kula da jiragen su marasa matuƙa. A matsayin sakamako kuwa, Iran za ta samu arzikin zinari da kuma damar noma, ko in ce filayen noma da Mali take da su. Kamar na gaya muku, manyan masana sun bayyana wannan alaƙa tsakanin Sahel da Iran a matsayin alaƙa ta bani gishiri in ba kamanta. Makamai da horo na shiga yankin Sahel, albarkatun ƙasa da goyon baya a siyasance na komawa Tehran. Wasu rijiyoyin ma, a cewar rahoton, akwai yiwuwar a yi amfani da kuɗaɗen cikin gida a maimakon dala Amurka ko ma musayar kayayyaki. A jawaban da suka yi a Tehran, ɓangaren biyu sun soki matsin lamba na ƙasashen yamma, sun kuma bayyana haɗin gwiwarsu a fannin yaƙi da tsoma bakin ƙasashen yamma. A baya da ƙasashen Sahel sun kasance manyan abokan hulɗa da ƙasashen yamma, don haka a yanzu menene ya sauya? Faransa ta janye sojinta daga Mali, an samu juyin mulki a ƙasashen yankin, har-hare na 'yan ta'adda na karuwa. A bisa ga wannan dalili, gwamnatocin sojin yankin na neman sabbin abokan hulɗa. Tuni suka fara aiki da tsarin tsaro na Rasha da kuma sayan jiragen yaƙi daga Turkiya. Yanzu shiga Iran yankin ya ƙara musu zaɓi tare da rage dogaro da ƙasa guda. Ga Iran kuma, Sahel na da muhimmanci. Da matsin lamba da takunkumin tattalin arziki da suke fuskanta daga Amurka, Iran na karkata akalarta zuwa ga yankin da ake kira da Global South a Turanci, ma'ana ƙasashe masu tasowa. Sabbin abokan hulɗa na Afirka na ba da damar samun goyon baya a siyasance da kuma tattalin arziki. Da haka yanzu yankin Sahel ba wai yanki ba ne da aka sani da iya rikici, ya zama filin gasa tsakanin manyan ƙasashen duniya. Rasha ta shiga yankin da nata shirin, Turkiya ma ta shiga da sunan sayar da makamai, yanzu kuma Iran ta shigo da nata shiri na tsaro. Da haka yanzu abin da zai faru a gaba na iya sauya tsarin siyasar yankin Sahel, kai ba ma yankin Sahel kaɗai ba, faɗin Afirka gabaki ɗaya. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Ba za ka taɓa sanin data na da matuƙar muhimmanci ba sai ranar da ta baka kunya. Bari ba ku wani ɗan labari. A watan da ya gabata ina ƙoƙarin ɗora wani bidiyo mai muhimmanci da na yi. Komai na tafiya bisa tsari, na yi thumbnail, na ƙirƙiri title, hasali ma bidiyon ya kai kaso 87 cikin 100 na uploading. Kwatsam sai ga message daga MTN, wai data ta ta ƙare. Duba balance ke da wuya, mai na tarar megabyte 70. Komai na waya ta tsaya cik. Gashi dare ne, balantana ce zan fita in nemo kati. Nan fa na shiga neman data wurin janjan. Dalili ko shine ina son wannan bidiyo ya kasance a shafi na kafin wayewar gari. Saboda bincike ya nuna cewa a cikin kaso 100 na mutane, kaso 80 suna tashi da sassafe babu abin da suke fara yi face duba wayoyinsu. Kuma ina son wannan bidiyo ya kasance a idanunsu kafin su miƙe. Da megabyte 70 na san cewa babu wata manhaja ta banki da za ta buɗe, balantana har in samu damar siyan data. Nan kawai tunani ya faɗo min cewa ai ina da wata manhaja mai suna MISVTU. Nan take na kunna ɗan jirgi, wato flight mode, na kashe domin network ina ya zo da ƙarfi. Kafin ka ce mai har na kai wajen siyan data. Cikin sauri na sayi wannan data, kuma kun san me? Datar sa ta fi rahusa idan aka danganta ta da banki. Cikin 'yan daƙiƙu data ta faɗo layina, na kammala ɗora wannan bidiyo mai muhimmanci. Tun daga wannan rana bana wasa da MISVTU, a koda yaushe yana sahun farko a manhajojin da ke homepage na wayata. Da haka idan har kai ma'abocin amfani da data ne sosai kamata, content creator ne kai, ɗan kasuwa, ɗan makaranta, ma'abocin ziyarar yanar gizo akai-akai, yana da kyau ku ga da MISVTU. Za ku iya samun ta a Play Store ko App Store, kuma rajista shi ya fi komai sauƙi. A wannan labari akwai darasi da ke nuna cewa wasu lokutan aiki tuƙuru ba sa samar da sakamako mai kyau, dole sai ka yi nazari mai zurfi da kuma dubaru. MISVTU ta ku ce, ta mu ce baki ɗaya.